Babin da ya shige, kun dai ji yanda hatsari ya afko ma Malam Bukar da matan shi, ya yi sanadiyyar an kai su asibiti. Malam Bukar kam ya riga ya mutu, saura Maryam, wato mamansu Ilham. Kuma an kira Amira ta je ta ga babban doctor, wato Dr. Amir, Dr. Munir. Ko me doctor ya gaya mata? Ku biyo mu domin ku ji a wannan babin. Likita ya tambayi sunansu da inda suka fito. Amira ta bayyana mishi komai cikin kuka. Mutanen da suka kawo su asibiti, waɗanda su ne suka buge Malam Bukar da mota, sun gudu sun bar asibiti da sunan za su je sallah. Dr. Munir ya ba wa Amira abinci, ta kwanta a gefen gadon mahaifiyarta har barci ya ɗauke ta. Da safe ta farka cikin firgici, ta tuna da yayarta Ilham da ta bari a gefen titi. Ta ruga tana ihu, tana kiran sunan Ilham. Dr. Munir ya riƙe ta bayan ta bayyana mishi halin da ake ciki, ya ɗauke ta a motarsa suka tafi gurin da ta bar Ilham cikin sauri. Amma kash! Suka duba ko'ina ba Ilham, ba alamarta. Sai dai kullin kayansu da buhun tarkacen gida da aka bari a ƙasa. Suka dawo asibiti jiki ba ƙwari. Suna zuwa suka tarar da cewa ashe a daidai lokacin Umma ma ta cika, ta rasu sakamakon tsayawar numfashi da bugun zuciya. Tashin hankali ya nannaɗe Amira. Dr. Munir ya cika da tausayinta, ya sa aka kai gawar Umma ɗakin gawa. Ya ɗauki takardar adireshin garinsu da Amira ta bashi, suka tafi Wudil wurin wani maƙwabcinsu mai suna Malam Sule, wanda ya girgiza da labarin mutuwar iyayen yaran nan cikin kwana ɗaya. Abin takaici. Malam Sule ya kai Dr. Munir gurin mai gari, sarkin garin kenan. Mai gari ya yi baƙin ciki, ya sa aka yi shela a gari, aka karɓo gawakin iyayen nasu daga asibiti, aka yi musu wanka da sallah aka binne su. Dr. Munir ya nemi mai gari da ya bashi Amira ya tafi da ita birnin Kano domin ya rinka kula da ita. Amma mai gari ya bashi haƙuri, ya ce ya bari bayan kwana 2 ko akwai danginsu na jini da za su zo neman su. Likitan ya bar ₦10,000 gurin mai gari domin a saya wa Amira kayan sawa. Ya kwaso dukkan kayan gudun hijirarsu ya saka a mota domin a adana musu. Mai gari tunda baya haihuwa kuma matansa duka biyu basu da 'ya'ya, ya ɗauki Amira ya kai ta cikin gidansa. Matan suka rinka rige-rigen kula da ita cikin tsananin soyayya. Bayan tafiyar Amira, Ilham ta kasance ita kaɗai tsaye a gefen titi cikin tsananin rana. Tana nan zaune har mutane suka watse. Kwatsam sai ga wani gungun almajirai sun dawo daga yawon bara suna tafiya zuwa tashar mota. Ilham bata da wayo, sai kawai ta bi bayansu tana tafiya irin ta gurgu. Tana tunanin gidansu za su tafi. Suka yi tafiya mai nisa har suka isa wani ƙauye inda almajiran suka sayar da wata mota ƙirar akori-kura da ke nufar birnin Kano. Direban motar ya gano Ilham tsaye a cikin almajiran. A zatonsu tafiyarsu ɗaya ce gaba ɗaya. Ya ɗauke ta ya saka ta a cikin mota. Ya ce kuɗin motar kowane mutum ₦50 ne. Suka yi tafiya mai nisa har suka shigo birnin Kano. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan babin. Ko yaya Ilham ta yi da ta iso birnin Kano? Ku biyo mu domin ku ji labarin.